Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar labaran manyan abubuwan da suka wakana a makon da muke bankwana da shi. To, a cikin shirin na wannan makon za ku ji cewa Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya ta dakatar da wata 'yar majalisa bisa zargin lalata. Gwamnan jihar Jigawa ya kaddamar da rabon tallafin azumi ga ma'aikatan jihar su sama da 26,000.
Wow.
Gwamnan jihar Kano ya hori 'yan majalisar jihar da su bullo da dokokin da za su gaggauta ci gaban jihar.
Yes!
Manyan ƙasashen Turai sun goyi bayan ƙudurin ƙasashen musulmi domin sake gina yankin zirin Gaza. To, yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da muke ban kwanan da shine Majalisar Dattijan Tarayyar Najeriya ta dakatar da Sanata Natasha Akpoti da ke wakiltar Santoriyar tsakiyar jihar Kogi a zauren majalisar. Wannan mataki dai ya tabbata ne a ranar Alhamis, bayan buƙatar ta sami goyon bayan mafi rinjayen mambobin majalisar a wani yanayi na kaɗa ƙuri'a, inda majalisar ta ayyana wa'adin watanni 6 a matsayin lokacin dakatarwar, sannan ba tare da biyan albashi ba. Sanata Natasha dai ta fuskanci wannan hukunci ne sakamakon zargin da ta yi cewa shugaban majalisar dattijan Godswill Akpabio ya buƙaci lalata da ita amma ta ƙiya. Lamarin da ta ce shine ya tunzura shi zuwa matakin sauya mata kujerar zama a zauren majalisar ba tare da wani dalili na daban ba. Sai dai kuma majalisar dattijan tarayyar Najeriya ta ce ko kaɗan matakin da ta ɗauka akan Natashan bai da wata alaƙa da zargin lalatar da ta yi wa Akpabio, illa dai saba wasu dokokin majalisar. A makon da muke ban kwanan da shine kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya rage farashin litar man daga naira 960 zuwa naira 880 a shiyar arewa maso yammacin tarayyar ƙasar. Guda cikin dilolin kamfanin, Injiniya Nuruddin Aliyu, ne ya tabbatar da haka a yayin wata zantawa da manema labarai a Kano, inda ya ce za a riƙa samun man ne a kan naira 920 a gidajen man kamfanin da ke shiyar. Wannan mataki dai ya zo ne da tazarar 'yan kwanaki bayan matatar man Dangote ta yi nata ragen albarkacin watan azumin Ramadan. Sai dai kuma masana sun ce babu wani abin yabawa dangane da ragin farashin man fetur ɗin a Najeriya. Domin kuwa a cewar su lamari ne da ke da alaƙa da faɗuwar darajar man a kasuwar duniya. A wani labarin kuma, a makon da muke ban kwanan da shine hukumar lura da tasarifi da aikin tata da kuma sufurin man fetur ta Najeriya ta bayyana aniyar gina ƙarin sabbin matatun man fetur uku a ƙasar. Wannan dai na kumshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar ta NMDPRA ta wallafa a shafinta na X, inda sanarwar ta ce za a gina sabbin matatun ne a jihohin Abia da Delta da kuma jihar Edo. Haka kuma sanarwar ta ce matuƙar aka sami nasarar kammala aikin sabbin matatun, to za su iya tace litar mai 140,000 a kowace rana. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnan jihar Jigawa da ke shiyar arewa maso yammacin tarayyar Najeriya, Malam Umar Namadi, ya kaddamar da rabon tallafin azumi ga ma'aikatan jihar su sama da 26,000. Gwamnan dai ya kaddamar da shirin ne a gidan gwamnatin jihar Jigawan da ke Dutse, inda ma'aikatan gidan gwamnatin jihar su 600 suka zama rukunin farko wajen amfana. Kayan tallafin azumin dai sun haɗa da buhun gero da shinkafa masu nauyin kilogiram goma goma, da katan ɗin taliya guda da kuma naira 20,000 ga kowane ma'aikaci a jihar. Wannan mataki dai ya zo ne bayan ware naira miliyan 4,000 domin gudanar da shirin ciyarwar azumi a jihar. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya hori 'yan majalisar jihar a dukkanin matakai da su bijiro da dokokin da za su kai ga ci gaban jihar cikin gaggawa. Gwamnan dai ya bayyana buƙatar hakan ne a yayin wani taron buɗe baki na musamman da ya gudanar da 'yan majalisar dokokin jihar da kuma na tarayya, inda kuma ya bayyana haɗin kai a tsakanin ɓangaren zartarwa da 'yan doka a matsayin wani abu da ke haifar da ci gaba cikin hanzari. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan siyasa da kuma masana da dama ke ganin rigimar da ke wanzuwa a tsakanin jigajigan siyasar jihar Kano a matsayin tarnaƙin jihar wajen kaiwa ga matakin ci gaba. A makon da muke ban kwanan da shine ƙungiyar ƙasashen Larabawa da takwarata ta al'ummar musulmi suka sami goyon bayan wasu manyan ƙasashen Turai dangane da ƙudurinsu na sake gina yankin zirin Gaza. Ƙasashen dai su ne Faransa da Jamus da Italiya da kuma Burtaniya, a matsayin adawa ga ƙudurin shugaban Amurka Donald Trump da ke fatan korar al'ummar Gaza daga yankin baki ɗaya. Ƙungiyar ƙasashen musulmin dai ta fito da adawar ta ƙarara kan ƙudurin na shugaba Trump ne bayan wani taro da ta gudanar a birnin Jiddan ƙasar Saudi Arabia.
Yayin da ita kuma ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta bayyana tata adawar ne bayan taron da ta gudanar a birnin Alƙahira. Wannan mataki dai ya zo ne a daidai lokacin da ƙungiyar mayaƙan Houthi da ke Yemen ta ci alwashin ci gaba da farmakar jiragen ruwan da ke jigila ta kogin Maliya, matakar Isra'ila bata ba da damar ci gaba da shigar da kayan agaji zuwa yankin na Gaza ba. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.